Dan uwa, kada ka manta, YouTube channel ɗinmu Ibrahim Isa Abu TV, ka danna mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa, da zarar mun ɗaura za ka gan shi a kai. Mun gode.
Tumadalla, bar mu je Jamhuriyar Nijar, inda cacar baki ta ɓarke bayan sanarwar kamfanin Orano mai haƙar ma'adinai da ke cewa shi ya sayi jirgin shugaban ƙasar a shekarar 2014. Hakan da ya biyo bayan ƙwace lasisin haƙar ma'adinan uranium a ɗaya daga cikin manyan cibiyoyin da ke arewacin ƙasar daga hannun kamfanin. Sai dai a baya kamfanin, kafin lokacin da ake kiransa da Areva, da kansa ya musanta batun da ke cewa ya baiwa gwamnatin Nijar ɗin kuɗaɗen sayan jirgin. Tuni wasu 'yan ƙasar suka fara nuna yatsa ga tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, suna zargin shi da yin da ciki da kuɗin sayan jirgin. Ga rahoton Jima'ila Isufu.
Tun a ranar 31 ga watan Agusta shekarar 2014 ne hukumomin jamhuriya ta bakwai ƙarƙashin jagorancin shugaba Mahamadou Issoufou suka sayi sabon jirgin shugaban ƙasar da ake kira Mongrebum. Takaddama game da sayan sabon jirgin ta ɓarke, inda ta haifar da cece kuce mai yawa a Yamai. A majalisar dokoki da ƙasa, wakilai daga kowane ɓangare sun yi tattauka zazzafan muhawara, inda kowane ya kare matsayar shi. Sai dai kuma abin tuni a nan shine cece kucin ta biyo bayan furucin da ɗaya daga cikin masu magana da yawun ɓangaren masu rinjaye a majalisar dokokin ya yi, wanda ya ce za a sayi jirgin ne da taimakon kuɗi daga Areva ko Orano a yanzu. Furucin da babban kamfanin haƙar ma'adanai na ƙasar Faransa Oranan da gwamnatin Nijar suka musanta cikin gaggawa. Shekara 10 da faruwar wannan lamari, kamfanin na Orano, bayan hukumomin mulkin sojin ƙasar ta Nijar sun karɓe masa lasisin Imuraren, ya lashe aman da ya can baya, inda ya bayyana cewa shi ne ya sai jirgin na shugaban ƙasa. Sake bular wannan lamari ya haifar da cece kuce, inda tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, wanda wasu ke zargi da yin rubda ciki kan kuɗin sayan jirgin, ke shan suka, zargin da Asmanu Muhammadu, wani hannun damar tsohon shugaban ƙasar, ke cewa bai da tushe balantana makama.
In cin hanci aka ba da kina ƙasar Nijar aka ba ci hanci, saboda haka zancen an ba da cin hanci bai taso ba. Ƙasa ba a ba ta cin hanci, mutum aka ba cin hanci. Saboda haka jirgi da aka sayi jirgi ne na ƙasar Nijar, na da shugaban ƙasar Nijar, shina hannun da shugaban ƙasar Nijar. Masu waɗannan ɗumumuwa mahi yawancinsu 'yan zamna gari banza, wa'anda su abin da suka a cikin zukatansu baƙin ciki da hasada. Saboda haka wannan abun ai babu zancen da hankali bisan shi, an saba yin shi, ya jima ana yin shi. Yanzu babu makama, tunda an yi an yi na cewa sai an kama shi tsohon shugaban ƙasa Issoufou Mahamadou, buƙatar su bata biya ba. Yanzu aka hiddo wannan zance, babu matsala a bincika. Issoufou Mahamadou bai tsoron komai bisa zancen bincike.
Tafurin Patriotic na da yakinin cewa bincike ne kadai zai sa a gano gaskiya tsakanin Orano da gwamnatin ta Mahamadou Issoufou da ake zargi da karkata akalar kuɗin.
Akwai matsala nan, tunda yau mun samu alamu da ke nuna cewa a Orano da Areva ita ta sayi wannan jirgi ta baiwa Niger. Kenan ya kamata a nemi gaskiya a cikin wanga duhu, a san yaya ne an kai, tunda in dai Orano ta saye shi ta ba Niger kuɗin nan, kenan an handami kuɗin Niger. Ya kamata a yi bincike a san menene an kai a lokacin nan. Tunda zancen da ake yi wa kuɗaɗen nan sun kai miliyar 21 na kuɗin sefa.
'Yan ƙasa da dama ne da ke ta kiraye-kiraye ga hukumomin mulkin sojin ƙasar da su cafko tsohon shugaban ƙasar Mahamadou Issoufou, duba da yadda ake zargin hannunsa cikin badakaloli da dama. Ko da yake wasu kuma kira suka yi ga hukumomin shari'a da ma hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa Kwaldef da su shigo cikin batun domin warware zare da abawa wannan ba da kala.